بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna karatu cikin tafsirin Sa'adi rahimahullah, farkon Suratul Baqara, inda malam yake mana bayani akan waɗannan ayoyi biyar na farko wanda suke siffanta muminai. Mun tsaya akan maganan shari'a, ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Waɗannan su ne suke kan shari'a daga ubangijinsu, kuma su ne masu babban rabo. Mun ji menene shari'a ɗin da babban rabon. Yau insha Allah za mu tashi allazina yu'minuna bil ghaibi. Za mu tashi inda malam yake cewa summa wasafa al muttaqina bil aqaid. Malam faddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم وصف المتقين بالأقاعد والأعمال الباطنة والأعمال الظاهرة لتضمن التقوى لذلك، فقال: الذين يؤمنون بالغيب.
Tayyib. Bayan da ya gama mana bayani akan shari'a, sai ya zo bayani kuma akan masu tsoron Allah, sai ya siffanta masu tsoron Allah da waɗansu aƙidoji da ayyuka masu kyau. Ayyukan nan abubuwan da suke batsina, a ɓoye ne, ba a gani, kamar itiƙadinka a zuci, na imaninka na cikin zuci kenan, wala amalin zahira, da kuma ayyuka na bayyane, kamar wanda mutum zai yi irin sallah da karatun Alkur'ani da sauransu. Litadammanu taqwa lidhalika, saboda tsoron Allah da wannan ne ta ƙunsu ta ginu. Tsoron Allah ko taƙawa ta samu ne da ayyukan ɓoye da na bayyane, itiqadinka na zuci da kuma ayyukanka na gabbai, da wannan tsoron Allah ya ginu. Kuma ta wata hanyar yana ce mana imani yana tabbata kenan da aiki, yana tabbata da aikinka da kuma itiqadinka. Faqal na'am.
حقيقة
Alladhina yu'minuna bil ghaib.
بالغيب.
Na'am.
حقيقة الإيمان هو التصديق التام بما أخبرت به الرسل المتضمن لانقياد الجوارح، التضمن لانقياد الجوارح. وليس الشأن في الإيمان بالأشياء المشاهدة بالحس، فإنه لا يتميز بها المسلم من الكافر، إنما الشأن في الإيمان بالغيب الذي لم نره ولم نشاهده، وإنما نؤمن به لخبر الله وخبر رسوله.
Wa khabari rasulih. Wannan ayar alladhina yu'minuna bil ghaibi, wato wanda suka yi imani da ghaibu. Yanzu za a fara siffanta mana aƙidan waɗannan mutane ne na ƙwarai. Cikin aƙidunsu akwai imani da gaibu, wanda aƙidar shi ya kore imani da gaibu, wani abu da bai gani ba, bai iya tabbatar da su da hawas ɗin shi ba guda biyar ko wasu dalilai, to kaga ba zai shiga cikin wannan ba. Ƙa'ida ta ce allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da gaibu, abin da yake ba ma iya ganin shi da idanuwanmu, ba ma iya gani, amma mun yadda akwai shi. Haqiqatul iman, wato haqiqatul imani huwa tasdiqu tam bima akhbarat bihi ar-rusul. Haqiqanin imani shine wato at-tasdiqu tam, gaskatawa Cikakkiyar gaskatawa, wato gaskatawa da babu wani abu da ya zamo an yi togaciya da shi, dukka ka gaskata gaba ɗaya da mene? Bima akhbarat bihi rusul, da abin da manzanni suka ba da labari. Wannan shine hakikanin imani, ba tare da an yi tawilin su, an murɗa ma'anansu ga wani abu daban ba wanda ba annabawan suka faɗi ba, ba kuma tare da an yi ta'tilin su, an kore su, an tabbatar su kuma sun ce babu. Azaban kabari na daga cikin abin da ba a ganin shi, ba a ganin shi ga mai rai wanda bai mutu ba, kuma Allah bai jarrabe shi da wannan azaba ba. Ya Allah, kada ka jarrabe mu, ba zai gan shi ba. To amma a yau an samu marubuta musulmi suna cewa sun tona kabari bayan an binne mutum da kwana ɗaya ko biyu, ba su samu wani taghyiri a cikin halittar shi na azaba da ya sha ba, ba su ga an matse shi ba, ba su ga wani likafanin ya canza ba, yadda suka bar shi haka suka gani. Wasu ma ya kai ga cewa sun sanya microphone cikin kabarin wai domin su tabbatar da menene zai faru. Idan aka ce marasa hankali su za su yi hukunci ga hankali ko ga masu hankali, to kaga ba za a taɓa samun natija ko sakamako mai kyau ba. Mutumin da yake bai yi imani da gaibu ba, yana shakku, yana tantama, ya za a ce na kabari za a yi mishi azaba? Har ma ya harbi waɗansu malaman musulunci, har da masu tafsiri, suna faɗi suna bayyanawa cikin kafafen watsa labaru cewa su fa mu sani cewa laisa fil qabri azabun, kalmar su kenan da suka faɗi, kalma da kalma, innama huwa ardun, laisa fil qabri azabun innama huwa ardun. Ku sani a cikin kabari ba wani azaba, kawai wani bijirowa ake yi kawai, kamar wani TV ne kake kallo, amma ba azaba ba ne na cikin kabarin ake mishi, kawai an ɗan bijiro mai da abin ne ya gani. Wannan ya saba ma abin da shari'a ta koyar, ya saba ma abin da Annabi sassan ya ba mu labari game da gaibu na azaban kabari. Da azaban kabari da waɗansu ayyukan na daban, kamar misali ranar alkiyama za a auna ma kowa aiki, ranar ba ta yi ba balle a tabbatar yaya abin yake. Za a hau sirati, ga siffar siraɗin nan, za a zo bakin tafki na manzo sallama, ga yanayin ruwan ciki, ga yanayin kofunan ciki da za a sha ruwa, ga yanayin abin da zai faru a bakin wannan tafki. Duka waɗannan ba su faru ba, amma gaibu ne wanda wajibi ne ga mutum musulmi ya imani da shi. Idan aka samu wani musun shi, to ba za a ba shi cikakken at-tasdiqu tam ɗin nan ba, bima akhbarat bihi ar-rusul, cikakken gaskatawa da abin da manzanni suka ba da labari. A faɗi abin da ƙwaƙwalwar mutum ba ta iya ɗauka, ko nashi lissafin bai ba shi amsan da zai yadda ba, ya yi musu. Kamar dawowan annabin Allah Isa. Annabin Allah Isa zai dawo, annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsuwa sannan ya tabbatar bana al'amari ne na gaibu. Duk wanda yake cikin duniya a yau bai gani ba, bai kuma sanya zai sauka ba sai yadda annabin nan ya faɗi. Imanin mu kawai ya yi dogara ne ga abin da annabi ya faɗi. Almutadammin linqiyadil jawarih, wato wannan imani ko gaskata manzanni ya ƙunshi sallamawan gabbanka duka, ka sallama gabbanka su sallama. In aka ce ku yi sallah, wanda ya sallah ga matsayin da zai samu ranar alkiyama, kana son wannan matsayi, to za mu gani a gabbanka. Dole ne gabbanka su sallama, su aikata. Zuciya ma ɗaya daga cikin gabbai ce, don haka dole ita ma ta sallama. Walaysa sha'nu fil imani bil ashiya'il mushahada bil hissi.
Ba abin da ake nufi wannan imani da gaibu cewa abin da kake iya gani ko ɗaya daga cikin gabanka guda biyar su tabbatar ba. Hannu ya tabbatar ka taɓa ka gani, to yi wannan yayi ka taɓa ne shine ka tabbatar. Ido ya gani ka gaskata domin ido ya gani. Ko kuma ɗanɗanawa kai da harce ka ji misali, ko wani motsin wani abu ka ji da kunne. A'a, ba wai mushahadan ne yake tabbatar da imani da gaibu ba. Fa innahu la yatamayyazu biha al-muslim min al-kafir. Inda wannan ne ai da musulmi da kafiri ba za ka iya rabewa ba, saboda dukkaninsu su ma ai sun ga dahir, sun ga tabbas ne sannan suka sallama. To ana son musulmi ya babbanta da sauran. Shi bai gani ba amma ya gaskata manzan nan da abin da ya faɗi, ko da hankalin shi bai ɗauka ba. An yi mi'raji da annabin musalla sallama a cikin dare guda, ya tashi ya tafi bayan Baitul Maqdis, ya kuma tafi sama, ya je ya gana da Allah madaukakin sarki a inda ba wani ma a wurin, ba wani mala'ika ma da zai iya zuwa, ya wuce inda mala'iku ma ke iya zuwa. Ya tafi ya gana da Allah madaukakin sarki, ya karɓo sallah. Wannan abu ne da tunanin mutane, yaya za a yi haske ma ba zai iya wannan gudun ba. Haske ya tafi a cikin dare guda, ya je wannan nisa mil nawa ya kuma dawo a dare ɗaya. Balle a ce ɗan adam da jiki da jini da tsoka a ce yayi wannan. To imani da gaibu shine zai sa mu yadda Annabi sallama ya tafi sama wurin Allah, Allah ya yi magana da shi, ya bashi salloli wacce yanzu muke yi ɗin nan. Wannan imani da gaibu yake sa mu yadda da wannan. Amma wanda ba su yadda da gaibu ba, suna so su sa hankali da lissafi, wannan ba zai iya gaskata, wato ba za su iya gaskatawa ba, saboda dalilin su suna gaskatawa shine ɗaya daga cikin ihsasin su ya tabbatar. To wannan kuma gaskiyan nufi ne kawai daga zuciya ke iya gaskata haka. To musulmi da kafiri ma ba za a rabe su ba, in ji malam, in aka ce da wannan za a iya tabbatar da imani, saboda wanda ma ba musulmi ba yana iya yadda da abin da ya tabbatar ko idan shi ya gani. To kai ana so idan ka bai gani ba kuma ka gaskata. Wani irin nau'i ne na jarabawa da Allah ya mutane ya gane mai imani cikinsu. Wa inna mashanu fil imani bil ghaibi alladhi lam narahu wa lam nushahidhu. Wato al'amarin ba ga wai ido ya tabbatar ko wani gaba ta jikinka ta tabbatar ba ne, a'a, al'amarin imani ko sha'anin imani da gaibu shine abin da ba mu gani ba, ba mu shaida ba, ta jikinmu wani yanayi ya tabbatar mana, amma kuma mu gaskata shi. Wa inna ma nu'minu bihi li khabarillahi wa khabarin rasulihi. Mu mun yi imani da shi ne kawai saboda labarin da Allah ya ba mu ko labarin da manzon Allah ya bayar, da shi muka yadda. Amma ya za a yi mu tabbatar? Sai dai mu koma mu ce Allah ya ce, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Amma ba mu da wani abu da za mu iya tabbatarwa da shi sai dai maganar Allah ko maganar manzo. Fa hadha iman.
فهذا الإيمان الذي يميز به المسلم من الكافر لأنه تصديق مجرد لله ورسله. فالمؤمن يؤمن بكل ما أخبر الله به أو أخبر به رسوله، سواء شاهده أو لم يشاهده، وسواء فهمه وعقله أو لم يهتد إليه عقله وفهمه.
طيب.
بخلاف الزنادقة المكذبين لأمور الغيب، لأن عقولهم القاصرة المقصرة لم تهتد إليها، فكذبوا بما لم يحيطوا بعلمه، ففسدت عقولهم ومرجت أحلامهم، وزكت عقول المؤمنين المصدقين المهتدين بهدي الله.
طيب، فهذا الإيمان الذي يميز به المسلم من الكافر، وأن إيمان.